Babban masallaci na farko da aka fara ginawa a yankin Afirka, an fara aikinsa ne a irin wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, wanda aka gina shi a ƙasar Misira a ƙarƙashin jagorancin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da yawa da suka faru a makamanciyar irin wannan ranar, bari ku ji wasu daga cikinsu daga bakin Malam Sheikh Ahmad Tijjani. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A rana irin ta yau ta 24 ga watan Ramadan na shekara ta 20 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka fara gina babban masallaci na farko a yankin Afirka a birnin Fustat da yake garin Misra, a ƙarƙashin jagorancin gwamna na farko na wannan yanki da aka tura, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Amr bin al-As. Kamar yadda muka faɗa a baya, a da babban birnin ƙasar Misra shine birnin Fustat, inda daga baya a zamanin daular Fatimiyya aka dawo da babban birnin ƙasar Misra ya dawo shine birnin Alƙahira. Kuma wannan malamai suna faɗa shine babban masallacin Juma'a na farko da aka gina a yankin Afirka baki ɗayansa.
Malam, muna godiya, sai kuma kun ji mu a karo na gaba.